Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi, wanda ke amsa tambayoyinku na fatawa a ɓangarori daban-daban na addinin Musulunci, da kuma ake sauraron amsoshin tambayoyin daga bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Akramakallah, da farko mu ne maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kamar yadda muka alkawarta a shirinmu da ya gabata cewa in Allah ya so a wannan zaman malam zai yi mana bayani ne a game da salloli na nafilfili. Da haka bar mu sada ku da malam domin jin wannan bayani.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Salati da ɗaukaka marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har izuwa ranar sakamako. A cikin shirinmu da ya gabata mun yi bayani a kan falalar sallah a cikin jam'i, wanda muka kawo falala guda 30 da mutum zai samu in yana sallah a cikin jam'i, da kuma inda muka yi bayani akan ladubba guda 16 wanda mutum zai bi har ya zo masallaci ya sallah ya koma gida. To bayan wannan sai sallan nafilfili. Nafila tana da amfani sosai, kamar yadda Allah ta'ala ce faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lahu, wanda ya taɗawu'i na aikin alkhairi to wannan alheri ne a gare shi. Daga cikin falalar da ake samu a cikin sallan nafilfili ita ce take cikewa mutum farillarsa ranar alkiyama. Ya zo a cikin hadisin Tamimud Dari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon abin da za a yi wa bawa hisabi a kansa ranar alkiyama daga cikin ayyukansa ita ce sallah. Idan sallah ta cika sai a rubuta masa ita cikakkiya. Idan mutum bai cika ta ba sai Allah ta'ala ya ce wa mala'iku, ku duba shin akwai aikin nafilfili da bawana ya yi wanda za a cika masa farillarsa da su? Idan an samu nafilfilin nan sai a cike farillarsa da su. To haka ita ma zakka in bata cika ba sai a cike da zakkan nafilfili. Haka ragowan ayyuka da suke da farilla kuma ake yin su nafila, su ma haka za a biyo su a tsari, kamar da ya zo a cikin hadisin Malam Abu Dauda da hadisin Ibn Majah da hadisin da ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad wanda yana nan a cikin Sahihul Jami'us Sagir. Sannan na biyu, aikin nafilfili yana ɗaukaka darajar mutum yana kuma saryan masa da laifuffuka, kamar da ya zo a cikin hadisin Saubana wanda yake bawa ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ‘yanta shi. To ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, alaika bi kathrati sujudi, ka yawaita yin sujjada, ma'ana ka yawaita sallar nafila, fa innaka la tasjudu lillahi sajadatan illa rafa'aka Allahu biha darajatan wa hatta anka biha khati'atan. Yace domin ba za ka yi sujjada ƙwaya ɗaya ga Allah ba sai Allah ya ɗaukaka maka daraja sakamakon wannan sujjada ƙwaya ɗaya, kuma sai Allah ya kankare maka zunubi sakamakon wannan sujjada guda ɗaya, kamar da ya zo a cikin hadisin Muslim. Hakanan na uku, yawan nafulfuli yakan zama dalilin da zai sa mutum ya shiga aljanna, kamar da ya zo hadisin Rabi'a bin Ka'ab al-Aslami, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa na kasance ina kwana a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ni ne nake kawo masa buta alwala da sauran bukatunsa, wato hadimin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah ya ce masa, roƙi abin da kake so. Yace sai na ce ina roƙon na zama maƙocinka a cikin aljanna. Sai manzon Allah ya ce ba wani abu, yace wannan ya isa. Sai manzon Allah ya ce to fa inni ala nafsika bi kathrati sujudi, to ka taimaka min akan kanka kai kuma ka yawaita sujjada. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi, wanda yake nuna dalilin shiga aljanna yana daga ciki na fulfuli. Sannan na huɗu, sallar taɗawu'i, wato sallar nafila, ita ce mafi girma daga cikin ayyukan da gangar jiki zai yi bayan jihadi da neman ilimi. Duk abin da ba farilla ba, in ba koyan ilimi da koyarwa ba, da fita jihadin yaɗa addinin Allah da kare shi ba, to babu wani abu da ya kai mutum ya ta nafulfuli. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku daidaita, ba za ku iya iyakance komai ba.
Kusan mafi alheri daga cikin ayyukanku shine sallah, kuma babu mai kiyaye alwala sai mumini. Wannan hadisi Ibn Majah rawaito shi a cikin Kitabu Tahara, babul muhafazati alal wudu'i. Haka na Imamu Darimi ya rawaito shi shi ma a cikin Kitabu Tahara, babu ma ja'a fi tahuri. Haka Imamu Ahmad shi ma rawaito wannan hadisi da ke zaburar da mu wajen yawaita sallar nafilfili. Haka nan sallar taɗawu'i a cikin gida takan jawo wa gidan albarka. Idan mutum zai tashi ya dinga kwarara sallah a gidansa, to yakan jawo wa gidan albarka. Saboda hadisin Jabir da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan ɗayanku ya ƙare sallah a masallaci, wato ya ƙare farilla, to ya taho gidansa ya yi sallar nafila, ya sanya wani rabo na nafila a cikin gidansa, domin Allah yana sanya wa wannan gida albarka da alkhairi saboda sallar nafila da ake a gidan. Da haka mai gida ya dinga yawan nafila a gidansa, yana tasa iyalansa suna yin nafila. Haka na ya zo a hadisin Zaidu dan Sabit, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ku mutane, ku dinga yin sallar nafila a cikin gidajenku, domin mafi darajar sallah wacce ba ta farilla ba ta nafila shine mutum ya yi sallah a cikin gidansa. In ba sallah farilla ba ita ce ake zuwa masallaci, amma nafila an fi so mutum ya yi a gidansa. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Haka wata ruwaya ta Imam Muslim din ya ce, na umarce ku da yin sallah a cikin gidajenku, don mafi darajar sallar mutum ita ce sallar da ya a gidansa in ba farilla ba ce. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito. Haka wani hadisin na Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku sanya sallolinku na nafilfili a cikin gidajenku, kada ku mayar da gidajenku kamar makabarta ko kaburbura, kamar da ya zo a hadisin Bukhari da Muslim. Haka na a wani Imamu Nawawi yake cewa wannan zaburarwa ce bisa mutum ya dinga yin nafila a cikin gidansa, domin shi ya fi ɓuya da gariya, kuma shi ya fi nisanta daga wani ya gani ya ba maka, kuma shi ne ya fi kiyaye mutum daga abin da ke ɓata aiki. Sannan kuma ga gida zai samu albarka, rahama ta sauka a gidan, mala'iku su kewaye gidan, kuma shaiɗan zai gudu ya bar gidan. Imamun Nawawi ya yi wannan bayani nasa a cikin wato sharhin da yawa Sahihu Muslim. Haka na a cikin Fatahil Bari ya hakaito wannan maganar. Abu na shida, sallan nafila takan jawo Allah ya so mutum. Idan mutum yana nafila to ya buɗe ƙofar soyayya tsakaninsa da Allah. Saboda hadisin Abi Hurairata, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ta'ala ya ce a hadisi kudisi, wanda yake gaba da waliyina to haƙiƙa na sanar masa da shirin yaƙi, kuma bawana ba zai kusanta zuwa gare ni ba da wani abu wanda na fi so fiye da abin da na wajabta masa, kuma bawana ba zai gushe ba yana kusanta ta da na fulfili har na so shi. Idan na so shi sai in kasance jinsa da yake ji da shi, da ganinsa da yake gani da shi, da hannunsa da yake miƙawa da ita, da ƙafarsa da yake tafiya da ita. Waɗannan abubuwa nasa guda huɗu duk sai Allah ya zama ya kare masa su, ba zai aiwatar da su ba sai inda Allah yake so, kuma ba zai yi wani abu ba sai abin da Allah ya yarda da shi. Kuma ya ce lalle in ya tambaye ni zan ba shi buƙatarsa, kuma in ya nemi tsari na zan tsare shi. Kuma ya ce ban taɓa kai komo cikin wani abu da nake so in aikata ba kamar kai komo don gaje ga cire ran mumini. Shi baya son mutuwa, ni ko bana son ɓata masa. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, wanda ke nuna wato bawa ba zai gushe ba yana kusantan Allah da nafila har sai Allah ya so shi. Kaga kenan da nafila ake neman soyayyar Allah, tunda ita farilla dole ne kowa ya yi ta, kowa ma yana farilla, amma nafila ita take ƙara wa mutum daraja da kima a wajen Allah. Sannan na bakwai, cikar taɗawu'i, wato yin taɗawu'i yakan ƙara wa mutum ya nuna yana gode wa Allah. Kamar yadda Nana Aisha ta rawaito mana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ƙiyamun laili har sai ƙafarsa ta kunkumbura saboda tsananin ƙiyamun laili da yake yi. Sai Nana Aisha ta ce masa, dan me kake aikata haka ya Rasulallah, bayan Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubinka in ma kayi, da wanda ya jinkirta in ma kayi? Balle manzo Allah bai taɓa yi ba. Sai ya ce, afala akunu abdan shakura?
To na Aisha, in Allah hayye min wannan ni'ima, to ni ko ba zan kasance bawa mai godiya ba? Kenan ka tashi kai ta nafulfuli alama ce ta kana godewa Allah, kamar da zo a hadisin Mughira bin Shu'ba, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi yana sallah da daddare har sai da kafarsa ta kunkumbura. Sai aka ce masa, ya an maka gafara kuma kake haka? Yace, afala akuna abdan shakura, bana kasance bawa mai gode wa Allah ba? Shi ma hadisi ne wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Kaga waɗannan abubuwa da muka lissafo guda bakwai yana nuna mana mahimmancin yin sallan nafila, musamman kuma a cikin gida. To waɗannan nafilfili malamai sun kasa su kashi-kashi. Akwai nafilfili masu tafiya kafaɗa da kafaɗa da farilla, wanda su ne muka yi bayani cewa ya tabbata hadisin Abdullahi ɗan Umar ya zo da raka'a 10, kuma ya zo a hadisin Nana Aisha da Nana Ummu Habiba, hadisi ya zo da raka'a 12, wanda waɗannan su ake kira wato rawatib, wato nafilfilin da kullum suke tare da farilla ko suke jingine a jikin farilla ko suke dab da farilla. Waɗannan nafilfili 12 ko 10 su ne muka ce idan mutum ya haɗa su da ƙiyamun laili raka'a 13, ya haɗa da farilla raka'a 17, zai samu raka'a 40 kullum. Idan kuma yana ƙiyamun laili raka'a 11, to sai ya ɗauki hadisin Ummu Habiba da Nana Aisha mai raka'a 12 na rawatib, in ya haɗa ya sami wato shi ma raka'a 40 kenan. Ya yi 11 da daddare, ya yi nafila 12, ya yi farilla kuma 17. Kaga in ya haɗa ya sami raka'a 40. Farilla raka'a 17 ce: azahar raka'a 4, la'asar raka'a 4, magariba raka'a 3, isha raka'a 4, asuba raka'a 2. In ka haɗa 17. To idan mutum ya yi nafilfilin nan raka'a 12 wanda suka zo a hadisin Ummu Habiba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yake sallah raka'a 12 dare da rana, za a gina masa gida a cikin aljanna. A wani lafazin, babu wani bawa musulmi da zai yi sallah raka'a 12 ba ta farilla ba ga Allah subhanahu wa ta'ala, face sai Allah ya gina masa gida aljanna, ko sai an gina masa gida aljanna. Wanda a hadisin Turmuzi ya zo shi ma daga Ummu Habiba cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yake sallah raka'a 12 za a gina masa gida a cikin aljanna. Huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar, kaga ya zama shida kenan. Biyu bayan magariba, kaga ya zama takwas. Biyu bayan isha, kaga ya zama 10. Biyu kafin sallah asuba, raka'atul fajari, kaga ya zama 12. To wannan shine hadisin Nana Ummu Habiba da kuma hadisin Nana Aisha da take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya haƙuri ya daure bisa yin raka'a 12, Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Raka'a huɗu kafin azahar, raka'a biyu bayan azahar, raka'a biyu bayan magariba, raka'a biyu bayan isha, raka'a biyu kafin sallar asuba. Haka wani hadisi Nana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya barin raka'a huɗu kafin azahar da raka'a biyu bayanta. A wani hadisi na Abdullahi dan Umar shi kuma ya kawo raka'a 10, yake cewa na haddato daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama raka'a 10, raka'a biyu kafin azahar, raka'a biyu bayanta. Kaga bambanci, su nasu huɗu ne kafin azahar, shi kuma nasa biyu ne kafin azahar, da raka'a biyu bayan magariba, da raka'a biyu bayan isha, da kuma raka'a biyu kafin sallar asuba. A wata ruwayan da raka'a biyu bayan sallar juma'a a cikin gidansa. To wannan shine abin da malamai suka jero abin da mutum in yana da ƙoƙari zai yi na nafulfuli. Farko mu fara da raka'atanil fajari, wanda manzon Allah ya ce tafi duniya da abin da ke cikin duniya baki ɗaya. Na biyu, sallar asuba raka'a biyu. Kaga in an haɗa huɗu kenan, yayi nafila biyu, yayi farilla biyu. Daga nan sai rana ta fito, sai ya salatu duha. Ita salatu duha ta zo hawa hawa har hawa biyar. Zai iya yin raka'a biyu, zai iya yin raka'a huɗu, zai iya yin raka'a shida, zai iya yin raka'a takwas, zai iya yin raka'a 12.
To wacce take tsaka-tsaki ita ce huɗu. To muka ɗauki huɗu saboda hadisi ya zo ƙudisi ingatacce, Allah Ta'ala ya ce, waye zai lamunce ya yi raka'a huɗu lokacin da rana ta fito, ni kuma zan ba shi aminci da kariya har zuwa faɗuwar rana. To kaga an zo da falalar huɗu. Da hadisin Abu Hurairah da ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi min wasiya da wasu abubuwa wanda ba zan bar su ba har na mutu. Daga ciki ya ce ya min wasiya na dinga yin sallar duha, wacce muke kiranta sallar walaha ko sallar hantsi, raka'a biyu. To kaga muka ɗauki hudun ko biyun, muka haɗa da raka'atul fajr biyu da asuba biyu da salatu duha huɗu, kaga mun samu takwas. To daga nan kafin azahar da bayan azahar kashi uku ne yadda na fulfulin ya zo, sai mutum ya ɗauki wanda zai iya ko kuma ya yi gwargwadon halin da ya samu kansa. Akwai huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar. In an haɗa da azahar huɗu, kaga an samu 12. Ko biyu kafin azahar, biyu bayan azahar, in an haɗa da azahar huɗu, kaga an samu takwas. Ko huɗu kafin azahar, ga azahar huɗu, ga biyu bayan azahar, kaga an haɗa an samu 10. Kenan a wajen nafilfilin da ake kafin azahar da bayanta, mutum zai iya haɗawa ya samu raka'a 12, zai iya samun raka'a 10, zai iya samun raka'a takwas, sai ya gwargwadon hali da yanayin da ya samu kansa. Idan kana da yalautaccen lokaci kafin zuwan liman, sai ka yi huɗu kafin azahar. In an yi azahar ma sai ka yi huɗu, kuma ka yi azahar huɗu, ya zama 12. Idan kana da yalwataccen lokaci kafin zuwan liman, sai ka yi huɗu kafin azahar, bayan azahar sai ka yi biyu, in ka haɗa da azahar ta zama 10. In ba ka da yalwataccen lokaci, sai ka yi biyu kafin azahar, huɗu azahar, biyu bayan azahar, ya zama takwas. To muka ɗauki na tsakiya ɗin, shine huɗu kafin azahar, biyu bayanta, aka haɗa da azahar an samu 10. Can ga huɗu, ga huɗu, takwas, an samu 18. To akwai hadisi da ya zo ingatacce, Allah ya ji kan mutumin da ya sallah raka'a huɗu kafin la'asar. Don ka ɗauko wannan hudun ka haɗa da la'asar, a nan ma an samu takwas. Wannan takwas in ka haɗa ta da wancan 18, za ka ga an sami 26. To akwai hadisi da ya zo, sallu ƙablal magaribi, sallu ƙablal magaribi, sallu ƙablal magaribi, a na uku sai ya ce liman sha'a. Ka yi sallah bayan rana ta faɗi kafin kai magariba, kai nafila. Domin hadisi ya zo tsakanin kowane kiran sallah da iƙama akwai nafila. To in za ka yi aiki da wannan hadisin ko za ka yi wannan nafilar, tunda ita ba mai ƙarfi ce sosai ba, tunda Annabi ya ce ga wanda ya ga dama. To in ka yi wannan raka'a biyun, kaga an haɗa da wancan 26 ya zama 28. To idan kai magariba raka'a uku, kai raka'a biyu bayan ta, an samu raka'a biyar. In aka ɗauko wancan 28 aka ɗora biyar ɗin nan, an samu 33. Kaga an haɗa an samu raka'a 33. To isha ita ma akwai raka'a biyu kafinta, akwai raka'a biyu bayanta. Ta bayan nata ita ce ta zo hadisin Nana Aisha da hadisin Abdullahi dan Umar da hadisin Ummu Habiba. Ta kafinta kuma ta zo ne a hadisin da ya ce tsakanin kowane kiran sallah da iƙama akwai nafila, ma'ana za ka iya nafila a wannan tsakanin. To in kai raka'a biyu, kai raka'a biyu bayan ta, ka haɗa da ita isha, kaga nan an samu takwas. Can kana da 33, nan kuma gashi kayi takwas, kaga haɗa ya zama 41. Kaga an samu 41. To idan mutum kuma da daddare ya yi shafi'i da wutiri da ƙiyamun laili, ya yi ƙiyamun laili raka'a takwas, ya yi shafi'i da wutiri raka'a uku, kaga an haɗa ya zama 11. To in ka haɗa da 40 ɗin nan da ɗaya da kuma 11 nan, kaga an samu 52. Idan kuma ya yi ƙiyamun laili raka'a 10, ya yi shafi'i da wutiri raka'a uku, kaga an samu 13 kenan, kamar da hadisin Abdullahi dan Abbas. To kaga nan in an haɗa da wancan 41 an samu 54. To wannan shine abin da ake so mutum ya kiyaye, ya tafi a kai, ya riƙe in zai iya. In kuwa zai koma kan hadisin Abdullahi bin Umar na Bukhari da Muslim, ya dinga yin raka'a 10 nan, shine biyu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha, biyu kafin asuba, kaga 10 kenan. Sannan kuma ya yi 13 da daddare.
Wato ya yi ƙiyamun laili raka'a 10, ya kuma yi shafi'i da wutiri raka'a 3, kaga 13, in an haɗa ya zama 23. Sannan ga farilla raka'a 17, azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu, kaga an haɗa ya zama 40 kenan daidai. To ko akan wannan 40 ɗin mutum ya tsaya, to ya jawo wa kansa alkhairi da kima, ya jawo wa kansa martaba. Waɗannan kuma nafulfulin gaba ɗaya bai shigar da zawatu sababi ba, wato irin nafulfulin da ake idan wani abu ya taso, wanda za mu ji bayanin su, su kuma yadda suke da kuma yadda su ma ake yin su. Sannan nafila tana da bambanci da farilla ta wasu fuskoki da dama. Su nafulfuli kana iya yin sa a zaune ko da za ka iya yi a tsaye, sai dai ladan da za a baka na rabin wanda ya yi a tsaye ne. Nafulfuli na dare da na rana kowanne in ka gaji za ka iya yin abinka a zaune, kamar yadda hadisi ya zo, sallan mutum a zaune rabi ne na wanda ya a tsaye. Sannan nafulfuli za a iya yin su mutum ya fara daga zaune ya ƙare a tsaye, ko ya fara daga tsaye ya ƙare a zaune, ko ya fara daga zaune ya ƙare a zaune, ko ya fara daga tsaye ya ƙare a tsaye. Duk ita nafila tana da sassauci, ba kamar sallar farilla da sai in akwai wata larura sannan ne mutum zai yi a zaune ba. Ita nafila ko ba larura mutum yana iya sauƙaƙa wa kansa ya zauna, amma fa ya san rabin lada yake na shi na wanda ya a tsaye. Sannan aikin da Allah ya fi so na nafila shine abin da zaka dawwama kana yi. Kada ka ɗauki nafulfuli da yawa ka yi yau ka kasa gobe ka kasa jibi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce addinin da Allah ya fi so shine abin da mutum ya dawwama a kai yana yi. Wato ka ɗauki nafulfuli gwargwadon wanda za ka iya jurewa ka ci gaba da yi. Saboda an kawo ƙarar wata mata wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da hadisin Aisha, hadisin Masruq da Nana Aisha, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tambayi Nana Aisha wani aiki ne ya fi soyuwa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce adda'im, aikin da mutum wato ya dawwama yana yi. Sannan akwai wata mata da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo masallaci sai ya ga igiya an ɗaure ta a jikin masallaci, an sa ta a jikin amudi da amudi an ɗaure igiya. Sai ce wannan igiyar ta waye? Aka ce igiyar Zainabu ce. Idan ta yi sallah ta gaji, maimakon ta zauna ta huta sai ta dogara da wannan igiyar. Sai manzo Allah ce ku kwance igiyar. Sai ce mutum ya yi sallah a cikin nishaɗinsa, wato ya yi sallah da nutsuwa da jin daɗi. Idan ka gaji ka kwanta. Manzo Allah ya ce ba a yadda ka ɗaura igiya ka dinga yin abu kamar za ka mutu ko za ka bar duniya yau ko kuma za a yi a gama ba. Yake cewa addinin Allah mai sauƙi ne, mutum ba zai tsananta addinin Allah ba sai addinin ya rinjaye shi. Saboda haka yake cewa babu wani ɗaya daga cikin ku wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Suka ce ko da kai ne? Ya ce sai dai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa da jin kansa. Da haka ku daidaita ku kusanta, kada ɗayan ku ya burin mutuwa. Idan aikin kirki yake yi, mai yiwa ya ƙara yawan aikin, idan kuma mummuna yake yi, mai yiwa ya samu ƙofar da zai tuba ya gyara. Ice ku daidaita ku kusanta, ku buga sammako ku je aikin alheri, ku yi yammaci ku je aikin alheri da kuma wani abu na duhun dare, kuma ku dinga bin komai tsaka-tsaki, kada ku dinga wuce gona da iri domin kada ku tsananta wa kanku. Kuma yake cewa abin da Allah ya fi so a wajen addini shine wanda aka dawwama a kai komai ƙanƙantansa. Ma'ana mutum ya ɗauki aiki komai ƙanƙantansa wanda zai riƙe ya dinga yi, ya fi wato ya dinga yin wahala. Sannan sallan nafila ana iya mata jam'i, wato mutum yana iya jam'i shi da iyalansa su sallan nafila, kamar yadda ya tabbata hadisai da dama. Daga ciki akwai hadisin Abdullahi dan Masa'udu da yake cewa mun yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani dare, ya tsawaita sallah har sai da na so in aikata wani mummunan abu. Haka ce me kai? Ya ce na so in zauna in ƙyale shi. Haka hadisin Huzaifa, Allah ya ƙara masa yarda, bin Yamani yake cewa na yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani dare, ya buɗe suratul Baqara, na ɗauka zai yi ruku'u in ya zo aya 100, sai na ga ya miƙe ya ci gaba da karatu. Sai na ce to mataƙila in ya zo ƙarshen Baƙara ɗin zai yi ruku'u. Sai na ji ya shiga suratul Nisa'i, ya karanta suratul Nisa'i ya ƙare ta gaba ɗaya. Sai na ga ya shiga Ali Imrana. Wato anan kama ba a kawo tartibi ba, kamata daga Baƙara sai Ali Imrana sai Nisa, amma da Annabi ya gama Baƙara sai ya kama Nisa, sannan ya dawo ya yi Ali Imrana kamar yadda yake a cikin tartibin mushafi.
Haka hadisin Aufu dan Malik yake cewa na yi sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani dare, ya karanta suratul Baqara, baya wuce ayar rahama sai ya tsaya ya tambayi rahamar, kamar yadda baya wuce ayar azaba sai ya tsaya ya nemi tsarin Allah. Hakanan kuma gwargwadon tsayuwarsa da ruku'unsa da sujjadarsa kusan kansu ɗaya. Da haka wannan yana nuna mana ana iya yin sallar nafila ko da a cikin jam'i ne.
Na'am, to Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aikatawa, amin summa amin. Masu sauraro, mun kawo ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, tare da addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya ƙara fahimtar da mu ya kuma ba mu ikon yin aiki da abubuwan da muke saurara. Sai lokaci na gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan, a nan muke sallama da malam da cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatu.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da yake kawo muku shirin da kuma mai ɗaukar nauyin kawo muku shi Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairansa, amin. Sai abokan aikin da suke tallafawa domin samun nasarar shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
محمد نبينا بنور هدينا من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من صلى صلاته والصبر في كاساته. من صلى